Mu abubuwan da za mu taimaki talaka shi muke yi. Yanzu makarantunmu, ina so in gaya maka, an shiga gyaran makarantu sama da 100,000 da wani abu za a gyara makarantu a jihar Kano. Banda wannan, harkar lafiya, yanzu an shiga asibitoci ba ma Hasiya Bayero ba, ko ina in za ka biya ɗan fansho ₦10,000 su cire masa ₦4,000. Ka rasa ina suka kai ta iyayenmu. Amma yau iyayenmu 25 mun biya su kuɗinsu. Kuma yanzu masu garatuti ma kafin kwana 100 nan Allah da su ma za mu biya su. Banda wannan, a jihar Kano za a zo a raba kayan abinci na sama da miliyan 5,000.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Muna so mu gaya wa al'ummar jihar Kano duk abin da muka faɗa za mu musu, muna nan muna bi abu sahu sahu, a hankali a hankali, kuma za mu cika wa mutanen jihar Kano. Ba a gwamnati da garaje, ba a gwamnati da sauri, duk abin da ka sani a hankali muke bin su. Mu ba irin su Musa Iliyasu bane wanda yake maganganu ya shiga ta nan, ya fita ta nan, ya murɗa ta nan, ya koma ta nan, duk gaba ɗayan zai magana ma mutanen jihar Kano in rediyo ce kashe ta suke, idan sun buɗe social media rufe ta suke, saboda ba su da hujjar da za su faɗa wa jama'a, jama'a su dawo suna ƙaunar su. Ina so in gaya maka kafin in je magana ka, magana akan Musa Iliyasu Kwankwaso, zan sake maimaitawa a yanzu, zan sake faɗa. A jihar Kano babu wata ma'aikata da jihar Kano take amfani da ita take samun revenue irin ma'aikata guda biyu: akwai revenue, akwai Land and Survey. Amma Musa Iliyasu Kwankwaso, kana kwamishina a wannan gwamnati ta Ganduje da ta shuɗe, amma kana ji kana kallo, ko ba a yi da kai ba ne, Ganduje ya zo ya jinginar da Land and Survey da revenue shekara 24 a wannan jihar tamu, shekara 24 zuwa da 5 ya jinginar da ita. Yanzu wannan kishin jihar Kano ne? Wannan san jihar Kano ne? Amma ku za ku fito kuna cewa da mutanen jihar Kano mu ba ma kishin su? A haka ba ma kishin su. Aka zo ka duba jihar Kano, ko ina ka shiga ruwa ya wadata, loko, saƙo, birni, duk inda ka shiga za ka ga ruwa. Amma a lokacin ku sai da ƙarfunan gidan ruwan ma kuka je kuka dinga cirewa kuna siyarwa. Jihar Kano ta rasa ruwa, amma yanzu ruwa ya dawo. A wannan jiha tamu idan ka hau tituna za ka ga fitilu, an haskaka jihar Kano, saboda matsalolin da suke faruwa idan ka taho da daddare na a zuwa ƙwace maka waya ko a cutar da kai.
Ana ganin kamar fa ba kowane tituna ne hasken yau.
Ai yanzu a jihar Kano duk inda ka bi za ka ga haske. In baka ga haske ba, to ɗan lokaci kaɗan ne na sharrin wuta, ko an samu matsala ko wajen mai, kuma idan an zo an zuba za ka ga wuta.
Sannan batun ƙudurin da kuka yi, kuka fitar cewa a kwana 100 za ku yi aikace-aikace, ana ganin fa har yanzu ko kaso 10 cikin 100 ba ku.
To yanzu ina so in baka labari, ka dakata a baka labari, ka dakata a gaya maka aikin da gwamnati take. Sauri kake yi. Yanzu kafin kwana 100 nan mun ɗauki dubunnan ɗalibai a BUK, za mu biya musu sama da miliyan 700 su je su ci gaba da karatunsu a wannan jihar tamu. Yanzu mutum 101 za su fita ƙasashen duniya su karatu. Kafin kwana 100 nan za a sake tura wasu, za mu tura mutum 1,001 da ƙasashen duniya da kuma makarantunmu na ƙasanmu, duk za mu tura ɗalibai su je su karatu. Wannan ba achievement ba ne?
Ganin kamar yunwa Fama da shi yanzu
Wannan ba ci gaba ba ne? Banda wannan, dakata do Allah, banda wannan, iyayenmu 'yan fansho ana biyan su kuɗi akan lokaci. Wacan gwamnatin ta Ganduje ita ba ma biyan su, cire musu kuɗi take. In za ka biya ɗan fansho ₦10,000, su cire masa ₦4,000. Ka rasa ina suka kai ta iyayenmu. Amma yau iyayenmu 25 mun biya su kuɗinsu. Kuma yanzu masu garatuti ma kafin kwana 100 nan Allah da su ma za mu biya su.
Banda wannan, a jihar Kano za a zo a raba kayan abinci na sama da miliyan 5,000 kuma kyauta a wannan jiha tamu. Duk abin da muka biyo da shi, gwamnan ya biyo da shi, Abba Kabir Yusuf, a tsari muke bi, mu ba ma garaje, ba ma sauri. Kuma ina so in tabbatar maka alƙawari muka ɗauka, halin Kwankwaso muka ɗauka. Duk abin da muka faɗa a kamfen za mu yi wa mutumin Kano, talakan Kano, in Allah ya yarda shi za mu yi. Mu ba ma ƙarya, ba ma yaudara, ba ma soki burutsu. Mu 'yan Kwankwasiya da gaske muke. Talaka muka zo za mu taimaka mu wa aiki, kuma talakan za mu yi wa aiki.
Talakawan ne suke cewa kwana 100 tato ai suna ganin kamar ba za ku iya cimma ƙudure-ƙuduren da kuka bayyana za ku cika su ba.
A kai ɗan jarida dai kai kake faɗa. Ai babu talakan da a jihar Kano mai kishin jihar Kano, mai son jihar Kano zai faɗi wannan kalma da kake faɗa.
Al'ummar gari ne suke faɗa.
Yo, al'ummar gari ina ka shiga? In dai al'ummar gari suna wannan magana, to kuma za ka faɗa alherin mu da ka shiga garin ka gaya musu.
Suna cewa ayyukan fa gaba ɗaya gyaran asibiti ne sai fitilu, wasu guraren ma ba su gama kammala ba sun makale.
To gyaran asibiti wasa ne? Kai ka rena gyaran asibiti? Ban jin baka da aure. Da kana da aure da ba za ka rena gyaran asibiti ba. Hasiya Bayero ba jihar Kano ba, duk arewacin Najeriya ana kawo yara ƙanana Hasiya Bayero. Ka je Hasiya Bayero ka gani, ba abin wasa ba ne gyaran Hasiya Bayero. Ka je ka gani, za ka tausaya wa ƙananan yara da iyayensu suke kawo su. Lokacin Ganduje su yaran ma da iyayensu suna kwance a gadaje, koro su aka dinga yi ana watso kayansu su fita an sai da wajen. Mu kuma gyarawa muka yi, muka ce a koma a ci gaba da duba yara. Wannan kaɗai yaro ƙarami ka taimake shi, wannan kaɗai ya ishe ka a rayuwar duniya da lahirarka. Duk abin da za ka yi in ka taimaki ƙaramin yaro, ba abin da ba za ka gani ba a harkar rayuwa. Kuma ina gaya maka, ka duba ka gani duk achievement ɗin da muke yi a wannan jiha tamu, mu abubuwan da za mu taimaki talaka shi muke yi. Yanzu makarantunmu, ina so in gaya maka an shiga gyaran makarantu sama da 100,000 da wani abu za a gyara makarantu a jihar Kano. Banda wannan harkar lafiya, yanzu an shiga asibitoci ba ma Hasiya Bayero ba, ko ina za a zuba likitoci, za kuma a dinga kula da gyaran asibitoci da dukkan gyare-gyaren za a yi a wannan jiha tamu. Harkar noma gashi nan za a zo a raba kuɗaɗe da dabbobi da injina, za a taimaki masu ƙananan masana'antu su ma a farfaɗo su. Menene yake cutar talaka ne, yake zaluntar talaka, talaka baya jin daɗi, ya zamanto duk abin da ya zo ba za ka taɓa naƙar ba. Mu naƙar muke taɓawa, mu talaka za mu taɓa. Kuma a wannan kwana 100 ka saurare mu ka gani, insha Allahu sai mun yi aikin da Ganduje bai ba a shekara 8 da ya a wannan jiha tamu. Da haka Abba Kabir Yusuf da kishin al'umma ya zo, da zulumin al'umma ya zo, da san al'umma ya zo, da san mutanen Kano ya zo. Don haka akan wannan za mu ɗoru. Shi yasa muka ce mu Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, shi yake karɓiya ga wanda ya so. Sai da suka ƙwace mana zaɓe muka koma muna gaya wa Allah. Mu dama kuma 'yan Kwankwasiya ba za a gaya mana addu'a ba, ba za a gaya mana roƙon Allah ba. Haka muka duƙufa muna gaya wa Allah.
Batun kotu
Allah ya duba ya gani ya ga zuciyarmu ya ba mu mulkin jihar Kano. Don haka wallahi ba za mu ji tsoron su ba.
Batun kotu ana ganin kamar jikinku yayi sanyi ne shi yasa kuka koma addu'o'i.
Ko ku yi magana. To mu a kotu ai ba ma mu a komai ma mu jikinmu baya sanyi. Mun ce maka Allah shi ya ba mu. To ta ina za mu ji tsoro? Ta ina za mu ji shayi?
Eh, ai shi yasa ake ganin kun shiga ana ta kuna ta alƙunuti.
To wa yake magana ko to Allah da ka dakata. Wa yake magana kotu? Kana magana Allah. Wa yake magana kotu? Ana maka magana tutul mulki man tasha'u. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, shi yake karɓewa ga wanda ya so. Allah shi ya ba mu, kuma shi muke roƙo ya riƙe mana, shi muke roƙo ya sake tabbatar masa, shi muke roƙo ya ba shi dama da lafiya ya shekara 8, bacin ya shekara 8 kuma Kwankwaso ya sake nuna wani mu sake zaɓensa.
Batun kotu ba ma kwata take.
Amma maganar kotu wannan abu ne na duniya, kuma muna so mu gaya maka duk abin da ka ce Allah shi zai baka iko a kotu, shi zai taimake ka a kotu, shi zai baka duk abin da kake so a ko'ina. Da haka mu mun yarda da Allah shi ke ba da mulki, kuma shi ya ba mu, kuma ba mai karɓewa sai shi. Don haka batun kotu Muna da kyakkyawan zato za a zo a yanke shari'a, Abba ya ci gaba da mulkinsa da yadda Allah.